To fa, babban sako daga Nasim Kasim zuwa Isra'ila, wato mataimakin Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah wanda aka kashe kwana 2 da suka wuce. Ya ce fito na fito dole ne ya ci gaba da faruwa tsakaninmu da maƙiyanmu Isra'ilawa kuma maƙiyan Lebanon da kuma Palestine. Ya ce a wannan lokacin babu gudu babu ja da baya. Babban shirin da kuka yi na farmakar ƙasar Lebanon ta ƙasa wanda kuke kashe farar hula ba su ji ba ba su gani ba. Ya ce lokaci ya yi da in har kun shirya cewa za ku kutsa Lebanon, dakarunmu suna nan suna jiran ku. Kun ga haka na nufin kenan sojojin nan su dama dan yaƙin ƙasa kawai suke. Hakan dai ya faru ne biyo bayan State Israel tana fitar da saƙonni zuwa Lebanon cewa 'yan ƙasar Lebanon, wato farar hula, su gaggauta ficewa daga ƙasar domin za su yaƙe su. In ji Prime Minister wato Netanyahu na State of Israel.
The IDF has warned you to get out of harm's way. I urge you, take this warning seriously. Don't let Hezbollah endanger your lives and the lives of your loved ones. Don't let Hezbollah endanger Lebanon. Please get out of harm's way now.
Takaice muku ha a ƙarshe ma yake cewa idan su gama yaƙar Hezbollah, sannan mutane sai su dawo gidajen su ci gaba da zama. Yanke muku labari ya koma gajere, ba lallai ne in an taɓa yin gaba da gaba irin na wannan yaƙin da zai faru tsakanin Isra'ila da ƙasar Lebanon. Domin ɗazu-ɗazu ma na samu labarin cewa an kuma naɗa sabon shugaban Hezbollah mai suna Hashim Shafi'uddin, wasu ce Safiddin. Ba taƙaice dai yaƙin nan yanzu haka ba a fara shi ba. Amma kowane ɓangare ya fitar da sanarwa a shirye yake, saboda haka wacce addu'a za ku yi a wannan yaƙin, domin waɗanda ba su je ba su gani ba sai ya fi shafar su.
Subscribe my YouTube.